Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. A cikin wannan shiri a yau muna tare da Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barkanmu da dare.
To masha Allah, kamar yadda a makon da ya gabata kuka ji, mun ce akwai batun sunaye da fada shugaban kasa ta turawa majalisar dattawa domin ta sahale masa, wato shi shugaban kasa ya naɗa su ministoci. Mun ce za mu kalli shi wannan wato jerin sunayen domin ganin su suwaye waɗannan mutanen da aka tura, tunda dai su ma ƙunshi ne na shugabanci da za su jagoranci wannan kasa a irin wannan hali da ake ciki. Barista, baran fara da kai in ji ya ka kalli wannan ƙunshi da aka tura karo na farko, aka tantance, a karo na biyu aka sake turawa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan kai la'akari, shi minista suna daga cikin executive council. Duk sa'ilin da aka naɗa ministoci, to suna daga cikin kwamitin zartarwa na Najeriya. Duk wani policy da yadda za a tafiyar da gwamnati, ka gane ko, a ministoci su suke zama su yi brainstorming, kuma su ne wakilan a shugaban ƙasa a ma'aikatan da aka sa su. To shi yasa zaka ga shi kansa kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadin cewa kafin mutum a naɗa shi a matsayin minista sai ya cike wasu sharaɗai. Na farko, a shekarunsa sai ta kai shekarun da mutum zai iya tsayawa takarar House of Representative, ka gane ko, yana da kuma qualification ɗin da zai iya tsayawa takarar. Sannan dole mutum ya zamanto yana da unblemished record, cewa a rayuwarsa babu wata lam'a ko tabo da ike nuna cewa mutum ne wanda yake ba sahihi ba, mutum ne da yake bai kamata a bashi amanar dukiyar al'umma ba. Saboda haka dalilin da isa zaka ga ana kai list ɗinsu wajen jami'an tsaron da ya haɗa da DSS da EFCC, sannan kuma a je majalisa a tantance su, ka gane ko. To amma abin da yake faruwa, idan ka kalla zaka ga wani sa'in zaka ce a list ɗin da aka tura ta canja zani, a wani lokacin kuma zaka ce bata canja zani ba. Saboda idan ka tsaya ka kalla a cikin list ɗin nan, zaka ga akwai tsofaffin gwamnoni da yawa waɗanda suka riƙe jihohinsu, wanda kuma zaka ga wani sa'in ba wata kyakkyawar rawa suka taka ba a jihar da zai nuna cewa sun fitar da al'ummarsu daga cikin ƙangi da ake ciki. Kaga yanzu a tafiyar da aka yi, Gwamna El Rufa'i ya dawo, Solomon Lalong ya dawo, Bagudu tsohon gwamnan Kebbi ya dawo, tsohon gwamnan Zamfara ya dawo, ka fuskanta ko? A Jigawa yana ciki, a Nyesom Wike yana ciki, gwamnan Ebonyi State yana ciki. To zaka ga akwai jerin gwamnoni da yawa, a wanda kuma mutane suna da yaƙinin cewa da yawa gwamnoni a Najeriya suna daga cikin mutanen da suke hana ruwa gudu, ka fuskanta ku. Mun sani cewa a Najeriya ta samu wasu kuɗaɗe na wannan Paris Club, wanda kuma ba za ka iya nuna shi a Najeriya ba. Ya tabbata a lokacin da aka shiga cikin musibar annobar COVID-19, federal government ta ba da abinci a raba. A lokacin aka dinga zargin cewa ma'aikata ta humanitarian ita ce ma ta yi almundahanar ba ta ba da abinci ba, jin kan al'umma. Amma daga baya sai i tabbata cewa ma'aikatar jin kan al'umma ta fito da abinci domin a raba wa talakawa, amma gwamnoni ne ba su ɗauki wannan abincin sun bayar ba, wanda hakan ya sa talakawa suka dinga fasa suto-suto suna fito da kayan abinci. To za ka ga wannan abubuwan kuma for the first time a history din Najeriya, za ka ga an samu yawan mata a cikin harkar ministoci, a wanda kaga wannan ne lokaci na farko da izamanto an samu mata har sun kai kusan adadin mutum 10.
a karan farko,
Kuma zaka ga akwai kamar munan jihar Kano, zaka ga sunayen mutum biyu aka ba da. Akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano T Gwarzo, da kuma wata wacce ake ce mata Maryam Shatima, wata Maryam Shetty, wanda ita kuma daga ƙarshe aka samu wani turn of event, ka gane ko, abubuwa suka canja. A wanda ni as a human being, a matsayina na ɗan adam, na jiye mata takaici. Takaicin ɗaya ne, ka gane ko, kamar inda kowa baya son a ce ga wani abu da zai zame masa alheri.
A rayuwa ya zama masa
Wato an ɗanɗana maka wani abu na jin daɗi kuma a janye maka.
Eh, ta leko ta koma, an ba da sunanta tana cikin ministoci, ta shirya da yan uwa da abokan arziki a sun mata rakiya, za a je a tantance ta. Daga inda ta fito daga mota kuma aka ba ta mummunan labarin cewa ta koma, an canja sunanta. Ka fuskanta ko?
Wannan abu babu daɗi.
Ga dukkan ɗan adam wannan ba zai masa daɗi ba, kuma abin da duk ike na sharri ba ka san ya same ka ba, ka san ya samu waninka. To ka san immediately ana ba da sunanta, abubuwa sun ta yawo a social media, al'umma suna ta Allah wadai da wannan dalili, ka gane ko? Suna magana cewa menene qualification ɗinta a rayuwa, wani mataki ta taɓa takawa, kasancewar majalisar ministoci majalisa ce da ake buƙatar mutane masu experience, menene experience ɗinta a siyasar Kano, wace ce ita? Koke-koken da mutane suke kenan. Sannan abin da mutane suka fi Allah wadai da shi shine kamar siga irin ta shigarta wanda ike yawo a social media. Zaka ga shiga irin wacce bata kama da irin shiga ta mutane 'yan Kano ba, ka gane ko? Shiga mafi yawa zaka ga ba mayafi da makamancin haka. To irin wannan abin na tabbata waɗanda suke dattawa a Kano, ba wai maganar 'yan siyasa ba, a'a, dattawan da suke iyaye ne a jihar, ka fuskanta ko? Na tabbata suna daga cikin waɗanda za su yi magana underground, tunda kaga ɗan siyasar Najeriya zancen talaka a social media ba dole ne i canja mar abin da yake so yi ba, amma akwai mutane masu nauyi da za su iya magana underground cewa wane ta ƙarƙashin ƙasa bai kamata ya wakilci jihar Kano ba, saboda watakila siffarsa, shigarsa da makamancin haka.
Ta ƙarƙashin ƙasa, Amma irin wannan ba cewa za a yi wani gyara ba?
To shi isa ne nake son in faɗi wannan. Limisla haza fal ya amalul amilun. Haka Allah yake, dan irin wannan rana masu aiki ya kamata su yi aiki, su kyautata aikinsu. Ni na tabbata yanayin shiga ɗin nan ya taka rawa a wajen cire sunanta a tsaye minista. Saboda haka mata ku sani cewa wannan abubuwan da kuke kwaikwaye-kwaikwayen da 'yan dirama da filafilai da makamancin haka a shiga, a ɗabi'a, a ma'amala, to ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Ka fuskanta, wani abu da zai zamanto mafarkinka na rayuwa na cikin burinka zai taso a ce wani in ya je waje kaza ba zai zamanto wakili ga jihar mu ba ta ɓangaren al'ada, ta ɓangaren tarbiyya, ta ɓangaren musulunci, ka fuskanta ko? To shi isa mutane su gyatta, a gyara, a society, a hau tarbiyya ta gari, abin da zai kuɓutar da al'umma. A sannan naɗe-naɗen ministoci da ake abin nan, zaka ga akwai waɗanda suke 'yan siyasa ne, akwai kuma technocrats waɗanda suke su kuma gwanaye ne, wanda ka gane ko, ba wai siyasa ce kaɗai platform ɗinsu ba, a'a, suna da wani experience a rayuwa, wanda wani ilimi Da kuma yanzu aka ba su rawa su taka.
Wani ilimi da gogewa.
Kuma this time around zaka ga an shigo da matasa da yawa. Wannan Maryam Shetty da aka kai sunanta aka janye, da Allah ya sa ta kai gaci, to tana ɗaya daga cikin matasan da aka naɗa a matsayin minista. Kuma Makiyu, ka fuskanta ko? Bari in gaya maka, wani sa'in canja sabon jini to ya fi alkhairi ga zaman tsofaffin da suke can, saboda akwai wani abu da Bature ike cewa old wine in new bottles. Tsohuwar giya ce ake zuba ta a sababbin muzubi. Duk waɗanda aka naɗa tsofaffin gwamnonin nan sun taka rawa, an ga irinsu, kamata su ja da baya, su bar sabon jini su shigo su kasa tasu basirar, saboda ka fuskanta abin da ya kamata a yi wa Najeriya na alkhairi a fitar da ita daga kangi duk ba su iya ba, ba su iya yin haka a jihohinsu ba, ba su iya yin haka a lokacin da suka riƙe makamai a baya ba. To ko bai kamata a ƙara ba su dama a ce su za su zo su yi wannan abu. Kuma a cikin hakan zaka ga an yi magana irin magana da ake cewa magana from both side of the mouth. Mutum ya faɗi magana a baya, yanzu ya zo aikinsa i warware ta. Kamar yanzu Nasiru El-Rufa'i ya ce ya yi minista yana ɗan shekara 42, shekara 20 da ta wuce, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa. Me ga dalilin da zai sa i dawo ya ƙara riƙe mukamin minista ba?
Haka ya faɗa?
Ya faɗa.
Ka fuskanta ko? Bai ga dalilin da isa zai dawo ya ƙara riƙe mukamin minista ba. Ka gane ko? In an bashi a bawa waɗancan Matasa, ka gane ko?
matasa.
Amma yanzu sai i amai ya lashe. Kuma shigan wannan magana Nyesom Wike yi.
Shi ma.
Shi ma cewa ya fi ƙarfin ya karɓi mukamin minista, amma ana musu tayi sai suka karɓa. Wannan magana da suka yi na cewa a ƙyale wasu su taso. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu Malam Nasiru El-Rufa'i ya taka rawa a tsaye ministan Abuja ta wasu ɓangarorin, ka gane ko? A lokacin da aka bashi yana ɗan matashi shekara 40 da yan kai. Nuhu Ribadu sanda ya riƙe EFCC ya taka rawa a matashi. Ka gane, su Okonjo Iweala suna matasa duk aka ba su. To bai ko kamata a ce al misali a Najeriya a zamanto yara ana ce musu manyan gobe, su suna ganin tatsuniya ce. Wani tun kan a haife shi ana cewa wane shine manyan gobe shekara 20. Kai wanda ake cewa yaro zai taso i zama manyan gobe, kakanninku na shekaru da suka wuce su ne dai suke circulation ɗin, suna ta juyi, suna dawowa, suna ɗaukan mukamai.
To barista, shi El-Rufa'i a ina ya wacce magana ya ce shi ba zai ƙara maimaita minista ba yara.
Magana it is all over the social media, kuma yanzu da kayi gogolin ma yanzu zaka ji ta.
To bara mu yi gogolin magani.
Eh.
Kayi minista kana shekara 43. Dan bayan shekara 20 kana 63 sai ka dawo kai minista, ƴaƴanka ba za su yi ba, ƙannenka ba za su yi ba, kai kaɗai za ka yi. Ba na saka to Allah, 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 a dai bar magana, amma ka gane abin da nake domin ni alhamdulillah na yi sa'a ina shekara 43 na ministan Abuja. Ka gani? To yanzu baƙi shekara na 63. Sai kuma in koma ƙannina ba wanda ya iya, ‘'ya'yana ba wanda ya iya, ba wanda ya taso ya aikin nan. Haba. Ai duk abin da ka yi ba kai training wanda za su gaje ka ba, kai ne kai failing. Kuma wallahi na yi training mutane da yawa wanda za su iya gada na many areas.
To kaji El-Rufa'i.
To kaga dattijo magana ɗaya ya kamata yi.
Allah ya
Inda yi alkawarin nan cewa yanzu lokaci ne da na ƙasa kamata su fito a ba su dama su taka rawa, da hakan ya kamata.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, magana ake ta wa'ancan sunaye da shugaban ƙasa Tinubu ya tura majalisa, ana ganin akwai kuskunda. Ka kallo wannan kuskunda kai ma?
To Muzammil, abu ne mawuyaci idan ka kalli jadawalin sunayen ministoci na shi sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ka iya yi wa Najeriya kyakkyawan zato ko kyakkyawan fata in ba wani taimako aka samu daga wajen Allah ba wanda muke fata. Kusan yadda takun ya nuna, ya nuna cewa kusan ana dama furar da nonon shekaran jiya ne ba ma na jiya ba. Kusan tsarin ƙasar yadda dai aka dama shi a baya haka za a ɗora daga inda aka tsaya ko ma ya fi inda aka tsaya. Saboda idan ban yi kuskure ba zan iya cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta tara tsaffin gwamnoni da tsaffin sanatoci waɗanda ake zargin su da hannu dumu-dumu wajen wadaƙa da dukiyoyin 'yan Najeriya, waɗanda da yawansu an yi zargin su da satar dukiyoyin jihar su biliyoyin kuɗi ba tare da an fito da wata tartibiyar hujjoji na cewa an bincike su wannan zargin babu shi ba. Yanzu kuma aka zo aka kalli idanun 'yan Najeriya aka danka musu amana 'yan Najeriya. Ina ganin wannan ba ƙaramin nakasu ba ne a gwamnatance, kuma dole ne manazarta su yi wa ita wannan gwamnatin wani irin fata na daban. In zaka iya tunawa tun a matakin farko na wannan gwamnatin, a daidai lokacin da shi shugaban ƙasa ya nuna buƙatarsa a kan shugaban majalisar dattawa wato Akpabio, bai kalli irin zarge-zargen da suke kansa ba na zargin wadaƙa da dukiyar jiharsa har wajen naira miliyan 108,000 da irin abun kunyar da aka tafka a wannan hukumar ta Niger Delta Development Commission a ƙarƙashin jagorancin yaransa Professor Pondei. Duk ba a kalli irin wannan ba, shi sabon shugaban ƙasa ya mutsuke ido ya nuna cewa lalle lalle shi yake so a mazaunin shugaban majalisar dattawa. A wannan tebur ɗin na nuna yatsa na nuna cewa lalle abu ne mawuyaci a iya haifar da ɗa mai ido a tsarin shugabancin nan. Kuma Muzammil, abin da ya sa nake gaza kyautata wannan gwamnati zato, duba da gaskiya bata ɗauki matsala da ta shafi rashawa da muhimmanci ba Muzammil, wanda kowa ya san cin hanci yana ɗaya daga cikin jigon abin da ya ruguza ƙasar nan. To amma ita Kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kusan in dai ana yi da kai ana ƙaunarka, kusan ta nuna cewa wannan datti na zargin cin hanci da rashawa baya tasiri a wajenta wajen bawa mutum mukami ko muhimmin muhimmin mukami ma, misali irin na minista. Ka gane ko? Kaga a cikin waɗannan gwamnonin da aka bawa wannan appointment na minista, Muzambil, ɗaiɗaiku ne wanda ba a zargin su da satar dukiyoyin jihar su.
Ɗaiɗaiku, comrade.
Ɗaiɗaiku, ɗaiɗaiku, Muzambil. Akwai wanda ake zargin sa da badakalan naira miliyan 1000, naira miliyan 1000, Muzambil. Just a recent, ba daɗewa aka yi ba, da takataccen shugaban hukumar EFCC ya zargi Bello Matawalle da badakalan naira miliyan 70,000, har yake magana cewa za a bincike shi da sauransu.
Shine suka yi cacan baki da shi, shi ma ya ce ya ba shi wani abu.
Ka gane ko? Yes, shine ake waɗannan maganganun na abun kunya da sauransu, yake cewa ya nemi kuɗi a wajensa da sauransu. Ka gane ko? Duk da kasancewar bai musanta ba, amma me ya kamata a yi? Kamata a ce duka da yawa daga cikin
Amma an ce an kai sunansa DSS da EFCC ta tantance shi.
Muzammil, duk Ni duk manta da wannan magana tantancewar an ce ne, ni ina ganin ba wani tantancewa da ake wai na da ya shafi tsarkin mutum akan matsalar bashi appointment a Najeriya.
Duk a haka ya fita?
In zaka iya tunawa, ai shugaba Muhammadu Buhari ya ba wa Akpabio appointment na minista. Shin wannan tantancewar da ake magana tana ina? Mutumin dai da yake kotu ana mai shari'a ta cin hanci da rashawa, sannan ka zo ka bashi minista ya shigo ya shekara da shekaru yana yi. Ai kaga maganar tantancewa ka ajiye ta a gefe, zan iya kallon ta as kawai hearsay ne, babu shi a zahiri. Wato mu dawo mu kalli wannan shugabannin majalisar zartarwa na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya ina ganin cewa ya kamata ya tausaya wa 'yan Najeriya, ya kalli irin halin da Najeriya take ciki. Bai kamata a ci tuwo da miyar jiya ba, Muzammil. Tsofaffin sanatoci Yes, tsofaffin sanatoci da tsofaffin ministoci.
Kana magana tuwo da miyar jiya. Yawanci ba su iya sauka da kan mulkin ba, kaga suna da zafin mulkin a hannunsu da ƙwarewar mulkin a hannunsu.
Wato ina so ka gane cewa Najeriya fa ba a yi ta don waɗansu ɗaiɗaikun mutane ba, Mozambique. An yi ta ne domin mutum miliyan 200 na 'yan Najeriya. Mutanen nan da a ce ba a kuka da su, to da za a iya cewa da sauƙi. Amma akwai koke-koke iri-iri da suke mulki a jihohinsu. Waɗanda ba a zargi da satar kuɗin al'umma, za ka ga ana zargin su da yi wa 'yan jihar su tsayayya da fito da waɗansu tsare-tsare da suke cizguna wa 'yan jihar su. Yanzu bari baku wani misali, tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasir El Rufa'i. Eh, abu ne mawuyaci ka zarge shi da sata kuɗin jiharsa, amma ana zargin sa da fito da waɗansu tsare-tsare da suka cizguna wa talakawan jihar, Mozambique. Ƙare-ƙaren kuɗin makaranta, abubuwa iri-iri, kala-kala da sauransu. To kaga ai ba ai Najeriya, ai ko shi karan kansa bai da ko bai ce bai cancanta ya karɓi minista ba, Mozambique. Ai ido ba mudu ba, ai ya san kima. Najeriya dai ya kamata a ce waɗannan mutanen an kai gaɓar da su tattara su haƙura, abin da suka samu, abin da suka yi a baya ya riga ya isa haka. Idan alkhairi suka shuka, to su bari Allah ya ba su lada. In kuma saɓanin haka suka shuka, to su tafi su je sun ci rabansu, a ƙyale a yi sabuwar shuka a Najeriya. Ni yanzu abin da na ajiye kaina ma, Mozambique, ba dalilin da zai sa in je zaɓe in zaɓi wani tsohon gwamna a sanata ko tsohon sanata a gwamna. Ina ganin wannan zamanin ya riga ya wuce. Sannan mu dawo magana ta biyu, maganar ita sabuwar wacce aka tura minista daga jihar Kano, wato ita Maryam Shatu. Wato akwai abubuwa Maryam Shatu, eh, akwai abubuwa da yawa iri-iri kala-kala da ake zargin sun faru, Mozambique.
Maryam Shatu Shatima.
Ina ganin cewa ita jihar Kano, addini da al'ada suna da ƙarfin gaske a tsari na shugabanci na gwamnati ko kuma na sarauta. Suna da ƙarfin gaske. Da a ce ina ɗaya daga cikin makusantanta a daidai lokacin da aka kafa gwamnatin nan, dan duk mutumin da za a ba wa minista, musamman mutane irin ta waɗanda ake zargin cewa suna da ƙafa mai ƙwari a ciki, sun ji cewa a ransu lalle za a ba su. To kamata a ce ta fito ta gyaggyara duk waɗansu abubuwa da ake zargin su aka kalla waɗansu manya suka nuna yatsa a jihar Kano, Mozambique. Jihar Kano duk ƙwarewarka, maganar wai ƙwarewa da ake cewa shekarunta ba su kai ba ko wani abu ko wace ce ita ko me exposure ta, ina ganin wannan duk ba hujja bace, shiriri ta ne. Ai idan ba a gwada wanda bai kai ba, ba a iya gane ya exposure sa za ta kasance nan gaba. Su waɗanda ake tunanin sun yin, ai a lokacin da suka fara yi ai ba kowa ba ne. To wannan ni bana kallon sa a mazaunin hujja, amma tabbas jihar Kano addini da al'ada suna da tasirin gaske, suna da tasiri na yankan shakku akan mutumin da zai iya wakiltar jiha. Tunda ana maganar minista, mukami ne ba na wasa ba, mukami ne wanda idan aka kalle ka ana kallon jihar ka gabaki ɗaya. To kamata ya ce duk waɗansu abubuwa da suka shafi harkar social media da waɗansu hotuna na suwaga tun farko farko ma ya zamana cewa duk ta cire su daga social media. Shigarta ta nuna cewa eh lallai tana nuna al'ada.
Da kuma addini na jihar Kano. Sannan kuma a shekarunta a ce tana da aure zai ƙara mata kima da mutunci da daraja, Muzammil. Amma abu ne mawuyaci tun lokacin da na ga sunanta aka ce an mata minista, kuma na kalli irin hotunan da ake posting, abu ne mawuyaci a jihar Kano a ce ba za a samu wasu manya su nuna yatsa ba, saboda ba mukami na gwamnati ba, mukami mai daraja irin na masarauta, addini da al'ada suna iya tasiri a jihar Kano har ta kai ga an rasa wannan rawanin. Irin waɗannan abubuwan sun faru a baya. Saboda haka ba ita kaɗai ba, duk mutumin da zai zo jihar Kano ko kuma zai nemi wani abu da sunan jihar Kano ya kamata ya gane inda yake. Muzammil, da Afirka ta Yamma, ko kuma in ce maka da Afirka ga baki ɗaya, ba na jin zaka je wani gari inda zaka ga cewa ana girmama addini da al'ada a garin, komin lalacewar garin, irin jihar Kano. Saboda haka ba dalilin da zai sa a ce wai ana kallon wata daga jihar Kano, sannan kuma bayan an mata mukami na minista a rinka ganin waɗansu hotuna, Muzammil, suna yawo, kuma a ce budurwa ce ba ta da aure ga shekarunta, sannan kuma a ce wai an zuba ido ba tare da ta samu irin waɗannan ƙalubalen.
Amma ka gamsu kuma za ta iya aikin da an bata?
In ka gane wani abu, shi ɗan adam, kowane ɗan adam da kake gani, duk abin da zaka masa, physical appearance ɗinka yana taka rawa wajen gamsuwa da kai.
Wato kamanninka na zahiri.
Na zahiri yana taka ruwa matuƙa da gaske wajen gamsuwa da cewa zaka masa abin da ya kamata. Ka gane ko? Misali, ai irin waɗannan hotunan na suwaga, na shan ice cream, duk da ba za ka iya nuna mata yatsa ka ce ga wani abu ta yi na rashin daidai da laifi kai tsaye ba, amma waɗansu abubuwa da suke nuna wayewa zai ba wa waɗansu ma tsoron cewa kai, ai idan muna tura irin waɗannan matan ma kamar ma sharholiya za a je a yi, an ɗaure wa sharholiya gindi ne, baya da lalata sunan jihar mu da hoton jihar mu a idan al'umma. Duk da kasancewa ban ji mata daɗi ba, ina ɗaya daga cikin mutumin da na ji zafi, musamman a ce sai da ta kai ranar da za a tantance ta, na ji mata zafi ba kaɗan ba. Amma shawara ta shine, idan har kasancewa a jihar Kano akwai yiwuwar ka samu mukami mai girma irin wannan, to akwai buƙatar mutum ya saita tsarin yadda yake gudanar da rayuwarsa, musamman ga 'ya mace. Muzammil, idan aka ce ta ɗebi wani shekaru masu yawa, musamman 40 ba ta da aure, darajarta tana raguwa a idan al'umma a jihar Kano. Kuma a ce tana da mu'amaloli na siyasa da sauransu, to ba lallai da ɗan sauƙi a ce idan shigar ta ya nuna cewa akwai kariya ta hijabi da sauransu, saɓanin a ce duk babu wannan, ka gane ko? To dole akwai gani-gani da za a samu daga wajen mutane ko da abun ba haka yake ba. Saboda haka ina ganin wannan ya kamata a duba shi a gyara gaskiya.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi, kuma Allah ya zaba mana ministoci na gari da za su jagoranci Najeriya. Barista, a ranar Juma'a jiya, shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rubuta zungureriyar wasiƙa ga majalisar dattawa cewa yana so su sahale masa, su ba shi dama zai ɗebi sojojin Najeriya zai kai su ƙasar Nijar domin su je su ƙwato mulki na wato me ake cewa ku ko?
Sojojin Najeriya a ƙarƙashin ECOWAS.
A ƙarshen ECOWAS, gamayyar ƙungiyoyin yammacin Afirka, za su je a ƙwato mulkin da aka yi na juyin mulki a Nijar. Mutane suna zargin kai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ga rikicin da yake, ga wutar da take Najeriya a kunne, kun hango akwai wata hikima na wannan mataki da Najeriya za ta ɗauka na shiga, ba zan ce katsalandan bashara ba shanu, amma dai na shiga wannan rigima ta rungume shi?
To, ni a fahimta ta babu hikima, babu tunani a wannan mataki da ake ƙoƙari a ɗauka.
Na'am.
Kuma tun da kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadi, ka fuskanta ko, cewa ba za a yi declaring ɗin yaƙi ba Najeriya da kowace ƙasa ba za ta ɗaura ɗamarar yaƙi ba, ko a ƙarƙashin ECOWAS ko a kanta na Najeriya, sai an samu sahalewar majalisa. Ka fuskanta ko? To mu a hirga sanatocinmu, Nijar ‘yan uwanmu ce, kuma ‘yan uwan nan a duk duniya ba mu da wani ɗan uwa a wata ƙasa da ike nuna mana ƙauna kamar Nijar. Na farko dai alƙiblan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, komai. Kuma mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk sa'ilin da musulmai guda biyu suka haɗu da takubbansu da sunan za su yi yaƙi, to falqatul wal maqtul finnar. To kaga abin da ake ƙoƙarin a tura kenan, ɗan uwa ya kashe ɗan uwa, a musulmi ya kashe musulmi. In aka tura ƴaƴan waɗanda suke masu sallah a ce su za su yi wannan yaƙin, wato ka san abin da yake faruwa. Shi juyin mulki a duk duniya a wannan tsari da ake ciki na demokaradiyya da na gwamnatoci, zaka ce haramun ne. A idan ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 1 ƙaramin sashi na 2 ya haramtawa wani mutum.
Ko wasu gungun mutane su ce sun ƙwace ragamar gudanar da wani ɓangare ko wani ɓangarori a Najeriya sai ta hanyar da doka ta tanada a constitution ɗin Najeriya. Ka tsaya zaɓe, jam'iyyar ka ta tsaye da kai, ka yi na ɗaya a siyasa, ka zama shugaban ƙasa, ko kuma a'a, mutum in rashin lafiya ta yi ba zai iya gudanar da mulkin ba, a yi removing ɗinsa, ko kuma majalisa su yi impeaching ɗinsa. Amma a ɗau makami a je a zubar da jinin wasu don a ƙwace mulki, wannan a tsarin mulkin Najeriya da na ƙasashe da yawa haramun ne, shi ake kira da laifin treason. To amma in ka kalli su Nijar, ka fuskanta ko, juyin mulkin da suka yi yunƙuri ne na kuɓutar da kansu daga ƙangin bauta. Ka san ita ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, hatta kuɗi ɗin nan da kake gani, shi kansa Muhammad Bazoum da aka cire ya yi magana cewa yana son idawo sun daina kashe kuɗin sefa. Ka gane ko? Sai dai su kashe kuɗi iri ɗaya da na Najeriya.
An ce har banki nasu ba su da shi sai bankin Faransa.
Wato abin da yake faruwa, duk waɗannan ƙasashen da Faransa take raina, ka gane ko, kuɗaɗensu kaf na duniya yana hannun Faransa, babban bankin Faransa.
Mulka.
Kuɗin da ka sama a dukkan wata ma'amala ta duniya, a can wancan babban bankin Faransan za a kai. Saboda haka a kuɗinka da kake buƙata, ka fuskanta ko, sai dai a baka 15%, 85 yana hannunsu. Ka fuskanta ko?
Amma barista, mun ji a rahotanni Faransa tana cewa bata goyi bayan wannan juyin mulki da aka yi ba.
To ai duk wanda zai yi yaƙin har Najeriya, Faransa za ta taimakawa, shine kawai abu. Ka fuskanta ko? Ƙarshen manufar abin shine Faransa za a taimakawa.
To ta yaya?
Dalili, Faransa ɗin nan, kamar inda na gaya ma, kuɗin 'yan Nijar gaba ɗaya yana hannu.
Ai kamar Faransa Bazoum ɗin ne ba ta so.
Ai ba Bazoum ne ba ta so ba.
Kuma ana magana a dawo da Bazoum. To.
Abin da ike faruwa, ka san an yi juyin mulki a Mali, an yi a Burkina Faso. Duk sojojin da suka zo, maganar su ɗaya: mutanen Faransa kaf ku fita daga ƙasar mu, ko kuka sace mana dukiya, ko kuka dawwamar da mu a cikin talauci kaka na kayi. An kore su a Mali, an kore su a Burkina Faso. Shi Bazoum ya ce su zo Nijar, yana da mazauni, isauke su.
Susuwa.
Su mutanen Faransa.
Eh.
Har sojojinsu, har komai. Ka fuskanta ko? To saboda haka gabaki ɗaya ƙasashen da suka mallaka kamar sun mai da su bayi, duk kuɗin su yana can. In kana buƙatar kuɗinka, sai dai a baka 15%. In ka shiga matsala kuma, irin inda dai ake wa mu irin 'yan Najeriya, ka gane ko, sai dai a ƙara ma a naza 10%, kuma sai ka kai balance sheet ɗinka, kai ƙasar Nijar, kai Mali da ragowar ƙasashe, sai sun kai wa Faransa cewa ai kuɗin da kuka ba mu na da mun kashe kaza, mun kashe kaza, mun kashe kaza, yanzu zami kaza, zami kaza, sannan su baka rance.
Kuma kuɗinka.
Kuɗinka ne amma rance mai ruwa. Ka fuskanta ko? To a irin wannan matsalar suke ciki. Sannan kuma duk wasu ayyuka sai dai kamfanin Faransa izo i fara gudanar aikin kwangila.
Aikin kwangila.
Ka fuskanta ko? Ba su da yanci. Kamar yanzu Nijar ƙasa ce da Allah ya azurta ta da arzikin uranium. Uranium ɗin nan da shi ake makamin nukiliya, da shi ake ba da wutar lantarki.
Sinadarin uranium.
Ka fuskanta ko? A wutar da Faransa take amfani da ita na lantarki, fiye da 48% daga Nijar take samu.
To.
'Yan Nijar, a adadin yawan 'yan Nijar, 80% a duhu suke.
Ba wuta.
Su gabaki ɗaya kusan fiye da wajen rabin wutar da Faransa suke sha, arzikin daga Nijar ake ɗiba, kuma ba biya ake ba. Kuma in aka ƙyale su, za su siyar su samu abin da za su yi mu'amala da shi.
To amma gashi kuma tana
Su kuma talakawansu a cikin duhu suke. Yana daga cikin ma punishment ɗin da aka fara zartarwa akan Nijar, yanzu Najeriya ta datse wutar da take ba wa Nijar.
Take siyan musu.
Ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka tsaya ka kalla, da mu da Nijar ɗin ai duk tafiya ɗaya ce. Kamar inda mu ma kaga Najeriya yanzu duk arzikin da muke samu a 197 muna biyan sa kuɗin ruwa ga bankunan da suke Paris Club da London Club.
Kuɗin ruwa.
Ɗaya matsuguninsa a France, ɗaya a Ingila, su muke biya. Sannan kuma abu na biyu, kuɗin da shugabanni ake zargin suke sata, can dai ake kaiwa. Ka fuskanta ko? Da kuma wani abu na rashin basira ga shugabannin Afirka. Ka fuskanta, dukiyarka da kake da ita sai aka ɗora su akan wani keken Bera, wai cewa ka nuna ƙarfin arzikinka da tattalinka yana motsi, sai ka tara wani kuɗi da ake ce masa foreign reserve. Ka fuskanta ko? Wannan foreign reserve ɗin za ka yi ta ɗiban kuɗin al'umma da naka kana kaiwa kana zuba a bankunan Turai.
Kuɗin sai suna juya su kuma.
Su kuma suna jura, suna ba kamfanin su da abubuwa bashi, suna arziki. Ka gane, da wayansu ko kuma suna sane ko ba sa sane ake musu abu.
Wato foreign reserve ɗin nan ba hikima kenan a ciki.
Ina hikimar sa, Alaji? Ka kwashe kuɗinka ka kai wa wani ajiya, ka ce wai wannan ne miza ta ina foreign reserve ɗin mu ya ƙarfafa arzikin mu ko wahalar
Wato kana alfahari na tara kuɗi a ƙasar waje.
Shikenan, ka kai musu kuɗin. To saboda haka kaga Najeriya, kaga Faransa.
Nan kuma 'yan ƙasa suna yi titi ana ba kuɗi.
Bari in baka misali. Kaga Faransa bata da mai, Ingila bata da mai. Ka gane ko? Najeriya muna da mai, muna da gold, muna da kuza, muna da ƙasan noma, ba su da ƙasan noma. Ka gane ko? Amma ka duba ka ga 97% na arzikinmu, ka gane ko, na duk abin da Najeriya ta sama su take miƙawa da sunan biyan kuɗin ruwa. Sannan kuma ragowar kuɗin a ɗiba a ce gashi mun kawo muku ajiya foreign reserve. Ka gane ko? Waɗanda suke marasa ɗa'a su sata su kai musu. To sai ka ce indirectly dukiyar tawaye, tamu ce ko tasu? Wa ike amfana, mu ko su? Ka fuskanta ko? To idan ka yanke wannan mu'amalar da take tsakanin ƙasashen Afirka da su na wannan duniya na handuma da babakere, su za su koma mutsiyata, mu mu koma masu
Za ta yiwu hakan yanke alaƙar?
Wato ka san yanzu, ka gane ko, shi Allah maɗaukakin sarki magana yake yi akan dukkan wani azzalimi da makiri. Ka gane ko? Allah yake cewa su sun yi makirci, Allah ya nasa shirin, wallahu khairul makirin.
Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Allah shine ifi kowa iya tanadi. Shekara 40 suka yi kamar yanzu mu a Najeriya suna rusa naira. Yanzu ga wata hanya ta kawo, ka gane ko, in dai shugabanninmu za su tsaya su zamanto kishin al'ummarsu suke, to Allah ya kawo hanya.
BRICS.
Akwai wani tsari na BRICS. Shine BRICS ɗin nan shine ƙasashe ne guda biyar. Akwai Brazil, shine B ɗin, R kuma Rasha, I ɗin akwai India, C China, S South Africa. Da suka haɗu cewa to akan me wai za mu ƙyale wani kuɗi dala idan ga wahalar da mu da rago al'ummar duniya? Ka fuskanta ko? Me zai hana ita wannan mu ma mu kirkiro system da za mu daina amfani da wannan dalar? Ƙasashen da muke mu'amala wannan biyar ɗin, i zamanto duk wanda ya ɗauki kuɗinsa ije ƙasar ɗaya zai kashe wannan kuɗin kamar daidai da kuɗin wannan ƙasar.
Ƙasarsa.
Wanda ka san Najeriya lokacin shugaba Buhari, China ta so mu fara wannan mu'amalar. Ɗan Najeriya ya ɗauki naira ije China.
Shine currency swap.
Eh, saboda haka in ɗan Najeriya duk abin da zai siya da China ba sai ka canja ba. In yuan ɗaya ake siyarwa, ka ba da naira 1 za a ba.
Kwandala ɗaya.
Kwandala ɗaya.
A can sai a baka ɗaya.
Za a baka ɗaya.
Riba raba ba.
Ka gane ko? Saboda haka ba ruwanka da tashin dala. In ta kai biliyan 1000 ba za ta karata.
Su karata.
Saboda ka ga mu'amalar mu ta kasuwanci ba da America muke ba, ba da Ingila muke ba, ba da France muke ba, da India ne da China da ragowarsu. Ka fuskanta ko? System ɗin.
To me yasa su China suke karɓar dalar?
Buhari sai in an je ce din ai ka gane canjawa za ka ƙara canja kuɗin su kai mu'amala da shi. To wannan ma karɓar dala suke son su daina. To yanzu waɗannan ƙasashen guda biyar da suka Ya ƙi yadda da an To ba ta nan ne za a cutar da 'yan Najeriya ba su waɗannan?
Sai ka ce Buhari sai menene? Shi ya fi son dalar. A zargi kake dai
Ba wai shi ba har ba, ta nan ne ai in ba dan da dalar ba talaucin 'yan Najeriya zai karu. Yanzu tashin man nan fetur da aka yi daga 500 ba cewa aka yi dalar ce ta tashi ba. To waɗannan ƙasa biyar sun gayyato ƙasa 69 su shigo a ciki, har da Saudiya, har da Iran. Kaga dai ba a ga maciji
Da Saudiya da Iran. Amma sun yarda.
Amma China ta shirya su, su ma za su shiga cikin wannan jerin kuɗin. Abinda nake so in gaya ma,
Har su Egypt a nan Afirka, su South Africa, duk gashi nan.
Kai ɗan Najeriya yanzu, inda Najeriya za ta shiga, shugabanninmu za su sa interest ɗin talaka a rai. Kai ɗan Najeriya in ka tafi Saudiya, ba dai ka shinkafa kaza ake kalla ba. Al misali wani in dai ba sabir sai dai haɗi yawo, saboda wannan kaza guda ɗaya ka sa wannan riyal 5 ka siya, sai ka ji ka tafi da wajen dubu Ka fuskanta ko?
Ta fi riyal 5 ai ta.
To yanzu in ka je Saudiya, abinda ake sai da shi riyal 1, naira 1 zaka bayar ta Najeriya.
Bare China ko India da ake kasuwanci.
Eh, duk abin Kuma da naira zaka je ka sai duk Wani abu a daidai kuɗin su na ƙasar, ba bambanci.
Ko Brazil da zaka yi harkar noma. Allah ya kyauta.
To saboda haka ka fuskanta ko, in aka yadda da wannan tsarin, mun fita daga cikin wannan kangi da muke ciki, Allah zai kawo wa talaka. To shi isa nake gaya ma batun Nijar, finally in karkare akan wannan mataki na soja da Najeriya suke cewa za su ɗauka. A yanzu Najeriya ba ta da ƙarfin da za ta iya wannan yaƙi.
A yanzu?
Ah, to kana gani bandit ɗin su gida dogo, su ya sunan wannan barawon dajin kwamar na Zamfara?
Bello Turji.
Su balla, shekara 4 sun gagari Najeriya a kama su a kawo su gaban shari'a. Ka gane ko? Ga su yan IPOB sun gagari a kama su a kawo su gaban shari'a. Har yau gwamnati bata gama da Boko Haram ba, kuma shi nan a ɗauki kuɗin mu aje a kashe ƴan uwan mu. Kuma matsalar shine in ka ce za ka yaƙi Nijar yanzu da Mali da Burkina Faso, ka gane ko, da wasu sam'aza ƙasashe Suke mataki ɗaya da Nijar, sun ce su ma ana kai wa Nijar hari sun shiga.
da suke tare da Nijar.
To kaga fa za ka mai da Najeriya da Nijar filin daga, kana nufin cewa kai za ka harba musu makami su kan su musu harbo ba? Kaga wannan yana nufin sai dai a dinga ganin makamai da jiragen yaƙi suna wucewa, an harba ta can, an harbo ta nan.
Barisa.
Saboda haka wannan abun ba sharri bane. In shi shugaban ƙasa bai ɗauki mutanen nan ƴan uwansa ba, mu mun ɗauke su ƴan uwanmu. Wannan al misali rigima ce, wasu Turawa su suka yi asarar cewa ƴan Nijar za su kore su. To in yaƙin za a ƙyale Faransa ta zo ta yi yaƙi, a ƙyale America ta zo ta yi yaƙi, ba wai a zo a ce mu za mu jagoranci yaƙin da za a taimaka wa azzaluman ƙasashe su ci gaba da cutar da ƴan uwanmu na Afirka wajen sace arziki, wajen hana mu walwala. Waɗannan Turawan yamma ba irin cutarwar da ba su yi mana ba shekara 300 da ta wuce, sun sace mutanenmu da sunan bauta. Tun da aka halicci ƙasashen Afirka, don ma kada mu samu haɗin kai, yanzu idan ka ɗauko titin dogo, ka fuskanta ko, daga Najeriya, to kana zuwa Nijar ko wata makociyar, zaka ga faɗin su ba iri ɗaya da namu bane, dan kada a samu connectivity tsakanin mu ƙasashen mu. Ka fuskanta, duk wani zakakurin shugaba a Afirka da iso ya san cewa i fitar da mutanensa daga kangi, waɗannan mutanen yamma za su yi makircin su kau da shi.
Allah ya
Irin su Murtala da suka zo suka dage tooth and nail sai an ba Angola mulki, an liberating din South Africa, an kashe su, irin su Abacha, irin su Gaddafi, irin su abun nan. Saboda haka ka gane ko, akwai wani Walter Rodney da i littafi cewa How Europe Underdeveloped Africa, cewa ta yaya ƙasashen Turai suka tabbatar da ƙasashenmu na baƙaƙen fata a cikin kunci da talauci.
How Europe
To wallahi in dai ba wannan abubuwan gwamnatocinmu na Afirka suka ɗauka ba, to da mu da 'ya'yanmu da gabaki ɗayan generations ɗin da za mu fito, za a tabbatar da cikin wahala.
To Allah ya kyauta.
Allah ya mana magani, Allah ya
Amin. Kwamar Bello Basi Fagge, abinda ake magana cewa shugaban kasa Tinubu ya tura wasiƙa majalisar da ta cewa ta sahale masa sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin ECOWAS za su shiga Nijar a hamɓarar da gwamnati a dawo da tada. Ka ji abin da barista yake ta faɗa. Ya ka kalli wannan batu?
To Muzammil, tun lokacin da aka ce shugaba Tinubu ya zama shugaban ƙungiyar ECOWAS, na fara zargin cewa mu Najeriya abu ne mawuyaci hakan ya zame mana alheri. Duba da irin matsaloli iri-iri da ita kanta ƙasar take ciki a yanzu, muna da buƙatar shugaban da zai mai da hankali akan abin da ya shafi Najeriya, ba wai wajen Najeriya ba. Ba na jin cewa a yanzu a kaf cikin ƙasashen Afirka ta Yamma na ECOWAS akwai ƙasar da take da buƙatar shugabancin da zai tsaya ya kalli matsalolin cikinta domin lalacewar al'amura a cikinta irin Najeriya. To a daidai wannan lokacin da ɗan Najeriya, ko kuma in ce maka babu wani yanki a cikin Najeriya da yake da tsaro cikakke, tun daga kan kudu maso kudancin Najeriya zuwa kan kudu maso gabacin Najeriya zuwa kan har kudu maso yammacin Najeriya, kawo kan arewa ta tsakiya, zuwa kan arewa maso yammacin Najeriya, arewa maso gabashin Najeriya, zuwa dai arewacin Najeriya din gabaki ɗaya, zaka ga cewa akwai rigingimu iri-iri da suke faruwa. Idan ka kalli nan ɓangaren mu, muna fama da 'yan Boko Haram. A satin da ya wuce an yi zargin ma sun yanka manoma wajen mutum 10.
Subhanallah. Wace jiha?
Eh, a jihar Borno.
Subhanallah.
Ka gane ku? Sannan idan ka kalli irin matsalar da ake fama da ita ta 'yan IPOB a kudu maso gabashin Najeriya, duk haka in ka dawo kudu maso kudancin Najeriya akwai issue na 'yan fasa bututun mai, wannan militant ɗin da sauransu. To Najeriya duk kusan kowane yanki zaka ga cewa a hargitse yake. Akwai buƙatar mu samu shugaban da zai tsaya ya kalli halin da Najeriya take ciki, duba na basira, duba na hankali, duba na hikima, kuma a amfani duk da wani irin ƙarfi da ake da shi domin ya amfani ƙasar. To duk ƙasar a hargitse take. Kusan in gaya maka duk wannan ƙasashen mun fi kowace ƙasa barazanar tsaro, don na yi imani.
Babu ƙasar da ake cinikin ɗan ƙasar kamar bawa kuma da gwamnati a cikin ƙasar, amma mu ana yi. To a kuma wannan lokacin, Muzammil, wai shugaba yake yunkurin fidda sojojin ƙasar da suka gaza tsari ƙasar, wai a kai su wata ƙasar domin su kwato shugabancin ƙasar. Shin da ran ɗan Najeriya da kuma mulkin Nijar, wanne ne ya fi muhimmanci a wajen shugabannin Najeriya? Kamata yi wannan squad ɗin da ake ƙoƙarin tattarawa a ce an kai su Zamfara, ko an kai su Katsina, ko an kai su Borno. Ka gane ko inda ake da buƙata. Ana kashe mutane a cikin ƙasar ka, in ba rashin iya shugabanci ba, kana magana wai zaka je ka kwato shugabanci a wata ƙasar? Kuma ba a banza ake yunkurin bawa shugabannin Najeriya shugabancin ECOWAS ba, Mozambique. Za ka yi mamaki, tun da aka yi wannan ECOWAS, kusan shugabannin Najeriya sun fi yawa a mulkarta. Tun daga zamanin Murtala har zuwa kan Abacha, har zuwa kan Babangida, zuwa kan shi Obasanjo, zuwa kan Jonathan, zuwa kan Yar'adua, ba wanda ba a ba shugabancin ECOWAS ɗin nan ba. Me isa?
Dan mai sauraro ya ƙara fahimta, ECOWAS ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka suka haɗu guri guda suka shugabanci.
To ka tambayi kanka me isa, Muzammil? Saboda ai ita ƙasashen da aka yi ECOWAS ɗin ai ba su da ƙarfin tattalin arzikin da za su iya financing ƙungiyar.
A saka kuɗi a abin da ya kamata.
A saka kuɗi. Najeriya kusan kaso 80 na abin da ake gudanarwa ita ƙungiyar ECOWAS ɗin, Najeriya ce take saka kuɗin ta, Muzammil. Amma fa a yanzu fa kar ka manta fa, an san cewa Najeriya tana da kuɗi saboda matsan gyaɗa da aka yi wa talakan Najeriya, a yanzu an tara kuɗi ba kaɗan ba. To wannan kuɗin ake tunanin Najeriya ta ɗauka ta saka a yaƙi a wata ƙasar, mu kuma a ban mu da matsan gyaɗa da ake mana, Muzammil. Kaga wannan babu dabaru na shugabanci, babu tausayin 'yan ƙasa, babu abubuwa da dama wanda ya kamata a ce shugaba ya zauna ya tunani. Idan ka dawo ka kalli mu arewacin Najeriya, babu waɗanda wannan abin zai shafa kai tsaye irin mu, duba da irin halin da muke ciki, Muzammil. Muna cikin wani irin mawuyacin hali, kuma tun da shugaba Tinubu ya hau kan mulkin Najeriya baya maganar da ta shafi tsaro. Ana ta kashe mutane a arewacin Najeriya tun da ya hau har yanzu. Na ɗauka ran da aka hira da shi ma zai yi magana akan matsalar da ta shafi tsaro a arewacin Najeriya, Muzammil, babu abin da ya ce. A daidai wannan lokacin kuma ake ƙara ɓarko mana wata rigimar da za ta ƙara ɓarkewa a wannan yanki namu. Wannan yanki namu wanda yake boda da irin waɗannan ƙasashen su Nijar da sauransu, mu ne muke cikin wannan haɗarin. Sannan kuma idan ka kalli waɗansu jihohi, Muzammil, zaka ga cewa wannan sojojin Nijar da jami'an tsaron Nijar kusan sun fi taimaka musu ma fiye da jami'an tsaron Najeriya. Yanzu akwai wani yanki daga Jibiya, wani lokacin sun fi ma yunƙurin ko kuma sun fi ƙaunar su nemi tallafin jami'an tsaron Nijar, da sun kira su za su zo. Sannan mafi yawanci makaman da ake zargin ana shigowa da su ta Libya a ƙoƙarin za a shigo ta Najeriya, jami'an tsaron nan dai na Nijar sun fi kamawa ma fiye da na Najeriya a lokuta da dama, Muzammil. To kaga kusan wannan tallafi mai kauri da suke ba wa wannan yanki namu na arewacin Najeriya, idan aka ja wannan layin za mu ci gaba da samun shi. Kusan bodojinmu za su zama kamar wata gaba ce wacce duk wani ɗan ta'adda zai iya barkowa ya shigo, sakamakon wannan damar da muke samu da irin taimakekeniyar da suke mana a matsayinmu na 'yan uwansu muke samu. Da ƙarshe zai zo ya ƙare, sai kuma ya zama cewa in ma akwai wani hari da za a kai na mai da martani, babu inda ya fi sauƙin a kawo masa irin arewacin Najeriya, saboda mu muke kusa da irin waɗannan wuraren. Kirana na ƙarshe ga su 'yan majalisa da muke da su na arewacin Najeriya. Lokaci ya wuce da mutum zai je ya zauna ya amshin shata. Masana, manazarta da masu fashin baki, za mu ci gaba da fashin baki idan har 'yan majalisarmu da sanatocinmu na arewacin Najeriya suka zuba ido wannan ya faru. Abun kunya ne kana sanata ko kana ɗan majalisa wai a ce wai yanzu shugaban ƙasa ya kawo motion wai a ɗebi sojoji a kai Nijar, a daidai lokacin da ka san in a Kano kake ka san Katsina tana ci da wuta. Kanan ma bata wuce ba, tunda ina ne wajejen ina ne ake magana kwanakin baya 'yan ta'adda sun zo sun tara hanya sun saci mutane. Babu inda yake zaune lafiya. Sannan kuma a haka shugaban ƙasar mu wai kuma wai ya taso wai yana maganar a kwashi sojojin mu a daidai wannan lokacin akwai wata ƙasar. Wannan ragon azanci ne. Shugabannin majalisa da majalisa da waɗanda muke da su wakilan mu, idan suka sake suka kau da kai wannan abin ya faru, za mu ci gaba da Allah wadai da su, kuma za mu ci gaba da gaya wa 'yan Najeriya, musamman 'yan uwanmu, mummunan tukin tsayen da suka yi mana. Idan aka zo shekara ta 2027 a fito ga baki ɗaya ka a zaɓe su, saboda abu ne wanda idan ka tsaya ka kalli abin yana nuna kai tsaye rashin damuwar shugaban ƙasa game da abin da yake damun mu. Yanzu yanzu nan fa nake maka magana fa, kwanakin baya na karanta ko sati ba ai ba akan cewa an yanka wajen manoma mutum 10 yankan rago, Muzammil. Kamata ya ce gabaki ɗaya yanzu Najeriya ma a zaune take ana tunanin ya za a shawo kan matsalolin da muke ciki, inda muna da shugabanni waɗanda suka damu da matsalolin 'yan ƙasar, Muzammil. Amma kuma Wannan yanzu abin da yake bin takaici, Muzammil, a ce wai maganar Tinubu kullum shine matsalar Nijar. Yau an tura delegation, yau an tura kaza, kullum ka kwana ka tashi a arewacin Najeriya sai an kashe, sai an yanka, sai an keta, sai an yi duk abin da aka ga dama. Ba za ka ji wata sanarwa daga fadar shugaban kasa ba. Kamar yanzu ma an zo wata gaba wacce a da idan ma muna dan samu mu ji labari daga bakin shugaba Muhammadu Buhari, yanzu an samu shugaban ƙasar daga baki ɗaya babu ruwansa, babu abin da ya shafe shi. Kuma abin da muke gudu a zo kenan. Ina jin wani malami a Nijar a social media yana yin bayani, yana cewa wai yanzu shugaban ƙasar Najeriya ma idan suna da ta ido har za su iya magana akan cewa wai za su kai sojoji Nijar da sauransu. Yace ai shi yanzu bai ma san shugabanni nawa ne a Najeriya ba, Muzammil. Yace domin Bello Turji ya ja wani gefe ya ce ƙasarsa ce, ba wanda ya isa, yana kama mutum ya kai a cinikin su. Dogo Gide ya ce wani ɓangare nasa ne, Adamu Aliero ya ce wani ɓangare nasa ne. Yace to kai da ƙasar taka ma gabaki ɗaya wasu ma sun ɗan wani ɓangare sun ce nasa ne, sannan kuma kake magana zaka je ka kwashi wannan ɗin wata ƙasar. Wannan abun kunya ne. Abin da yake faruwa a Najeriya abun kunya ne, Muzammil. Shugabannin mu ya kamata su gane waɗannan ƙasashen na ECOWAS babu inda ake zuwa a irin cin kashin da ake yi a Najeriya, babu. Ka zauna ma ka tsare ƙasar ka, ƙasar ka kasa tsare ta, cin hanci da rashawa ya hana ka kare mutunci da martaba 'yan ƙasar ka, sannan kuma kana magana cewa za a yi wannan. 'Yan majalisar mu muna jan hankalin su, wallahi tallahi duk abin da ya samu arewacin Najeriya, duk abin da ya samu arewacin Najeriya, kar su mu zargi kowa, su za mu zarga saboda sun fi kowa yawa a majalisa.
In ba su sahale ba, ba za a tura ba.
Yes, sun fi kowa yawa a majalisa, kuma su tsaya su kalli wannan abin kallo na basira, kallo na hikima, su kirawo masana tsaro su musu fashin bakin kissa da kisisi na tsaro da take ƙarƙashin wannan abin, Muzammil. Wannan bakin boda ta Nijar, jami'an tsaron Nijar kowa ya san irin rawar da suke takawa wajen hana shigowar makamai da taimakawa al'ummar da suke Jibiya da Sabon Birni da ina ne da sauransu da suke kusa da boda da Nijar, wanda sojojin Najeriya ma ba sa yi. Kwanakin baya ba akwai rahoto da aka fito da shi ba akan cewa idan matsalar rashin tsaro tana faruwa sun gwammace su kira sojojin Nijar, sun fi zuwa a lokaci guda akan su kira sojojin Najeriya, Mozambique. To idan aka raba wannan dangantakar, wa aka cuta? Mu aka cuta. Idan aka yi baraka ya zama cewa bodojin arewacin Najeriya da 'yan ta'addar da suke ballowa su shigo zamu ji, ko kuma da mai da martani daga Nijar zamu ji, wanne zamu ɗauka? Ya kamata mu tsaya mu aiki da hankali da ilimi da basira, ba wai kawai kun je majalisa ana danna muku kuɗi da 'yan Najeriya ba. Abin takaici yanzu, Muzammil, da gwamnoninmu gabaki ɗaya kaf na Najeriya, ban cire maka kowane gwamna ba, da duk sanatocinmu da 'yan majalisunmu sun haɗa kai sun gamsu akan cewa a ci gaba da yi wa talakan Najeriya matsar gyaɗa, a fito da kuɗi daga cikin shi. Duka barista a daidai wannan masifar bata ishe mu ba, sai kuma a ƙara ballo mana wata. Su ban mu da masifar da suka tattaru suka jefa ɗan Najeriya a ciki, ita kanta ta ishe mu. Ita kanta wannan masifar da muke ciki ta ishe mu, ba ma buƙatar wata. Kuma wallahi Muzammil, ka je ka bincika, zaka ga cewa kusan babu inda muke samun gudunmawa ta harkar da ta shafi kariya game da harkar tsaro irin daga Nijar. Saboda ga baki ɗaya idan ka kalli jami'an tsaron Najeriya na bakin boda, magana ce ta ciniki. In ka je bakin boda yadda ka san kasuwa a Nijar ne zaka samu doka da oda. To idan wannan abin ya karye, mu muke ruwa tsakaninmu da su a ƙasa zaka iya shiga. Idan masifa ta zo mu za ta shafa, za ta je kudu ne? Ba za ta je kudu ba, wajen mu za ta zo. Kuma juyin mulki ai wani abu ne wanda ba mu ji daɗin abin da ya faru a Nijar ba, ba wanda ya ji daɗi. Saboda haka su suna da tsari, suna da doka da oda, sun san darajar da martaba ƙasar su, ƙasar su gaba take da komai a wajen su. Ku ƙyale su, sun san yadda za su yi da ƙasar su. Idan da gaske kuke, ku kalle mu, mu ne muke cikin masifa. Wannan shine.
To barista, ka ji wutar da Abasi shi ma ya ɗauka kamar da kai bayani.
Wato kamar inda Fasi ya faɗa, a duniya ni na faɗa ɗazu, ba mu da masoyiya kamar Nijar. In ka kalli abubuwan da ya faru yanzu dai, ka duba matatan man fetur ɗinsu da iskar gas ɗinsu, inda take taimakawa Najeriya wajen, musamman mu 'yan arewa, wajen samun sauƙi da walwala. Kuma in ka kalli tarihi, lokacin da za a yi civil war, na lokacin da aka yi a lokacin ina ga Diori Hamani shi ya ba da dama cewa duk ɗan Nijar zai iya shigowa Najeriya, isa uniform, i taimaka wa sojojin Najeriya a wajen murƙushe su Ojukwu.
yaƙin basasa, A lokacin
kuma ba su ji kunyar Faransa ba a lokacin nan, kuma Faransa tana goya Biafra baya.
Ka gane Kuma a lokacin Faransa da ƙasashen renon Faransa su suka haɗu, ka gane ko, ake goyawa 'yan tawaye. Nake jin a Ivory Coast a nan aka ma ake wa sojojin Biafra training, amma su an ba wa matasan Nijar dama su shigo su Su sa uniform, su zama sojoji, su je su yaƙi 'yan tawaye.
taimaka wa Najeriya. Su zama sojojin Najeriya.
Sannan bacin haka, duk wani taimako tare da Faransa ba ta so, kuma shi wanda i taimaka mana sai da aka yi mar juyin mulki. Ana gama wannan, Faransa bata ji daɗin abin da i ba, aka kashe matarsa wannan Aisha Diori Hamani, aka ɗaure shi, ina ga sai da i makance a kurkuku. Usaini Kunti ya Ɗaure shi saboda ya taimaki Najeriya. In baka manta ba, sojojin Nijar ba mata bane. 'Yan NADECO, lokacin da aka yi annulling ɗin zaɓen Abiola, sun saci jirgin Najeriya. Sannan muna da jirage Nigerian Airways, ka gane ko, da zumbar za su je su sauka ko a Germany ko a Faransa, mai ba zai kai su ba, pilot is sauka a filin jirgin Nijar. Daga ƙarshe sojojin Nijar ne suka yi invading ɗin jirgin, ka gane ko, suka je suka yi raga-raga da barayin jirgi, suka yi escaping ɗin mutanenmu. To saboda haka in ka kalli abubuwan da suke faruwa, Faransa da koyaushe ita ake zargi da tallafa wa duk wani ta'addanci da yake faruwa a Najeriya. Yanzu a ce Najeriya ce za ta jagoranci a je a yi yaƙin da za a tabbatar da cewa Faransa ta ci gaba da murƙushe 'yan Nijar, tana sace masa arziki. An yi juyin mulki a Mali, an yi a Burkina Faso, duk a ECOWAS suke. Me isa ECOWAS ba su shiga ba? Sai Nijar da yanzu in Nijar ta kuɓuta, arzikinta da ake ɗiba Faransa za ta karye, shine za a ce za a yi gatutu. Kuma wallahi abin da nake gaya ma, ECOWAS yanzu ba su da ƙarfin da za su iya wannan yaƙin, sai dai kawai in Turawan ne za su ba su makami. Kaga shikenan an haɗa mu cikin state ɗin yaƙi. Bari in gaya ma wani abu kafin mu karkare wannan shirin. Da ECOWAS tana da ƙarfi. ECOWAS tana da wani military wing na tsaro da ake ce masa ECOMOG. Su suka dawo da doka da oda a Liberia sanda ana basasa. Su suka dawo da doka da oda a Sierra Leone sanda ake basasa. Abacha ne ije bikin dawo da Ahmad Tejan Kabbah gadon mulki bacin Paul Nkrumah ya masa juyin mulki. Amma Turawan yamman, ka gane, sai suka fuskanci a 'yan Afirka, West Africa, suna da ƙarfin da za su iya wa kansu magani ba tare da sun gayyato European Union ba, ba tare da sun gayyato United Nation ba. Ana dawowa mulkin Obasanjo sai aka sa aka rusa ECOMOG. Da ECOMOG ɗin nan, wallahi Sambisa Forest ɗin nan za su shiga su share shi, su kori duk wanda yake
Wato shi Tinubu a matsayinsa na shugaba kamata ya dawo da wa'annan abubuwan sai
Ka gane ko, a lokacin Obasanjo aka rusa ta, aka balla ɓangaren sojan ECOMOG. To sai yanzu da ake son za a biya buƙatar Bature, sannan za a ce a farfado da ECOMOG ɗin, a je kuma da kuɗaɗen mu. In ma ba da kuɗaɗen mu ba ne, wallahi ina gaya ma, wallahi in dai yaƙin nan ya faru, to mu kamar kan soran irin su Kano, su a Zamfara, su Sokoto da shauransu, wallahi ta nan zaka dinga ganin shawagin makamai da jiragen yaƙi. Saboda haka shugaban ƙasa da 'yan majalisar mu, wannan abun ba alkhairi ba ne, ku canja tunani.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, sai dai a gurgujen ji, naga kayi sanarwa da kanka cewa za ku fita zanga-zanga ta lumana, kuma zanga-zanga na a cikin shirin nan kake cewa ba za ta yi tasiri ba, an ƙasar abun lokacin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya ba sa fita, kuma naga kana sanarwa a fita a fita. Yajin aikin nan yayi tasiri ne? Ba mu da lokaci, so nake jira ra'ayinka.
Yajin aiki bai tasiri ba, Muzammil. Su ma shugabannin ƙungiyar ƙwadago daga ƙarshe sun ba da kai buri ya hau, ba don komai ba saboda a fahimta ta kamar sun fito da wani abu ne domin su ga cewa al'umma za su mara musu baya. Idan da al'umma sun mara musu baya, za a kalli kimar su da kuma ƙarfin mutanen da suke bayan su a iya dakatar da wani abu. Misali, shugabanninmu lokaci ya wuce da, ko kuma in ce ba sa ganin kima da darajar 'yan ƙasa, amma idan aka ga gabaki ɗaya din Najeriya ta fito akan ana kuka akan wani abu, Muzammil, wannan zai sa su ji kunyar ƙasashen duniya da ƙasashen Turawa. Za a ce muku kai ya aga kuke irin wannan policy a ƙasar ku, wannan zai sa su gyara wasu abubuwa, ka gane ko? To amma 'yar manuniya ta nuna kusan duk irin wannan tsare-tsare na yi wa talakan Najeriya matsar gyaɗa, talakan Najeriya a yanzu ya karɓa kuma yana goyon bayan gwamnatin shugaba Tinubu, baya goyon bayan a dakatar da shi. Shi yasa ba a fito ba, musamman a jihar Kano. Ka gane, ai ta yi tasiri na guda biyu, ta yi tasiri a Lagos da Abuja, amma irin jihohin Kano kusan suna bayan mai girma shugaban ƙasa, kuma akwai alamu sun nuna wannan matsar, billahi lazi la ilaha illa huwa, Muzammil, in ba ya hankali ba Ai tsaya ka ji, ai ba fata muke ba, Muzammil, ai ba wanda yake fatan masifa, ai muna cikin ta.
Allah ya kyauta.
Amma ina gaya maka, ai idan ka fito da abu ka saita zaka harba, ka gane ko? Ai maganar ka san cewa aka harba zai fita. To ai yanzu an saita harbawa ake. Kaga, bari ka jin gaya maka wata magana a teburin nan tun kan a zo wannan wajen na gaya maka, kuma duk abin da nake faɗa ai kashi yana fitowa. Tsare-tsaren yadda gwamnatin ta fito da gudanar da shugabancinta babu talaka a ciki daidai da musƙala zaratan, wallahi Muzammil. Kuma ina ga talakan ya goya mata baya, ka gane ko? Shi sa na gaya maka gabaki ɗaya yanzu wannan cycle ɗin tun daga kan gwamnoni ba maganar jam'iyya, 'yan majalisu ba maganar jam'iyya, sanatoci ba maganar jam'iyya, har shugaban ƙasa, yanzu bakin su ya haɗu, sun fahimci cewa akwai kuɗi a jikin talaka. Kuma 'yar manuniya ta nuna cewa za a ci gaba da tatsarsa daga nan har zuwa wasu level, sai lokacin da ta kai idan an matsa ba za a tadda wani abu a ciki ba.
Mako bai kama za mu tattauna mu ji. Ita NLC ta ce ta tattauna da shugaban An samu mafita. Za mu ji mecece mafitar.
Ai dole ta ce an samu mafita. Mafita ɗaya ce, ka gane, ta fuskanci ba ta da goyon bayan al'umma. Tunda ba ta da goyon bayan al'umma, shikenan, al'umma suna bayan shugaban ƙasa.
To Allah ya kyauta.
Sai abin da suka gani.
Kamar sai mako mai kama idan Allah ya kai mu.
To Muzammil, Allah ya kai mu.
Eh, barista, sai mako mai kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauro, kusa yadda ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris wanda yake tace wannan sauti ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.